Masoyan Mansura Isa sun taso ta a gaba a kan wani posting ɗin da ta yi, inda wasu suke ganin hakan a matsayin maula. Sai dai jarumar ta fito ta bayyana wa duniya alaƙar da ke tsakaninta da Ahmad Musa. Tun bayan da ta yi posting ta bayyana cewa jikinta na yi mata kamar ta tambayi Ahmad Musa naira miliyan 10. Ta ce, "Please ku bani shawara, zan raba muku 1 million a ciki, ku yi tagging ɗin shi a yi mishi kirari ko kan shi zai kumbura ya bani miliyan 10." Hakan ya jawo masoyanta sun yi ta cece-kuce a comment section, inda wasu ke ganin abin da take yi kamar maula take yi, inda wasu ma ke ganin cewa ta ƙare wa jarumar, shi ya sa take irin wannan rubuce-rubuce. Sai dai fa jarumar ba ta yi shiru ba, inda ta bayyana wa duniya irin alkhairin da take ciki dumu-dumu, inda ta ce ita fa tsakaninta da Ahmad Musa an jima, kuma ba yau ba ne, wajen shekara 10. Sannan waɗanda suke ganin ta ƙare mata su kar su manta cewa tana da gida, tana rayuwa ne a cikin story building, sannan kuma tana da mota ƙirar Audi. Saboda haka masu tunanin cewa ta ƙare mata su sake lale, saboda ita har yanzu da abin hannunta. Abin da ya yi wa jarumar zafi yadda ba kwa tsammani, wanda a koda yaushe sai ta yi rubuce-rubuce masu alaƙa da wannan rubutun nata. Kai, 'yan comment section bala'i ne. Lallai mutum ya kiyaye harshensa kuma ya kiyaye abin da zai faɗa, saboda nan gaba bai san me ka iya faruwa ba, kamar dai yadda ya faru da jaruma Mansura Isa. Shin me za ku iya cewa akan haka?